Rana ce rana farin ciki a gare ni da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, wajen sati 3 da suka wuce akwai wannan kwamiti wanda muka gabatar da su a wannan chamber tamu, wanda mun ba su haƙƙin su je su duba su ga menene matsalolin da ake fama da shi ta maganar ruwa a wannan gari namu. Kuma kamar da na faɗa masu ranar nan cewa na ba su amana, kuma alhamdulillahi sun riƙe wannan amana da muka ba su. Allah ya saka musu alheri. Yau a wannan chamber, kwamitin nan sun kawo jawabi a rubuce bisa ga irin matsalolin da ake fuskanta ko kuma ake fama da shi na maganar ruwa a garin Gusau. Alhamdulillahi, mun anshi wannan report, kuma gwamnati za ta zauna ta duba ta tabbatar da cewa duk matsalolin da aka lissafa ko kuma aka tsara su a nan ciki, da ikon Allah za mu yi duk abin da za mu tabbatar da cewa an shawo kan wannan matsaloli da muke fama da shi. Saboda haka, kamar yadda chairman na kwamitin na ya faɗa, wannan interim report ne wanda ya shafi cikin garin Gusau. To amma daga yau ɗin nan za su fara kewayawa kamar na hukumominmu don su ma su bincika su ga menene matsalolin da ake fama da shi ta maganar ruwa, don shi ma kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ikon Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai, kuma kun nuna cewa kun riƙe amana, kuma kun nuna cewa kuna da kishin wannan jiha tamu, kuma a shirye kuke da ku ba da gudunmawa ta tabbacin cewa matsalar ruwa a jihar Zamfara ta zo ƙarshe da ikon Allah. Saboda haka, a madadina na gwamnan wannan jiha da sauran ma'aikata da duk jama'ar jihar Zamfara, muna muku godiya. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai.